Haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
فإنما كانت مادة نطفتها من معاني الجنة وأسرارها التي خلق الله منها الحور.
Yawwa, ci gaba da karatun jiya, bayani da yake yi wato akan Sayyada Fatima alaihi salam. To shine yake cewa domin dahar da ita wato sirrin wato nuɗufa tata yana daga cikin wasu ma'ani wato na aljanna ne, da kuma asararanta wannan, da kuma asararanta wanda daga shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci suhur. Na'am.
وكملت طهارتها من ملابسة أحوال البشرية التي تلابس النساء.
Don haka sai ya zamo tsarkakarta ta cika, tsarkinta ya cika gabarin abin da yake cuɗanya da irin ahwalu na bashariya allati tulabisun nisa'a, wanda yake cuɗanya da mataye, irin abin da ya zama yana babu makawa yana cuɗayya ga mutane kam mataye kai na naƙasu. To sai ya zama ita Sayyada Fatima alaihi salam Ubangiji ya tsare ta daga wannan abin, saboda ita sirrinta wanda daga shine aka takawinin wato wannan sirrin nata da ta samu daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sai ya zama duk irin abin da zai samu sauran mataye na naƙasu, sai Ubangiji sai Allah ya tsare ta. Da kuma kasancewarta abin da muka yi bayani a baya na isa martaba da ta yi ta cikin sha'anu ta kudubaniya. Na'am.
فكانت بذلك حوراء آدمية.
To sai ta zamo ita haura'u ce, adamiya ce, bizalika saboda sababin abin da aka yi bayani ɗin nan.
وبذلك وصلت المرتبة العليا بين يدي الحق سبحانه وتعالى.
Don haka sai ta kai wata martaba wadda take maɗaukakiya a gaban Ubangiji allati
ليس فوقها إلا النبوة.
wanda babu wani abu kuma a sama da wannan kuma sai annabta. Ita martabar da kai babu sama da wannan, ba za a ce mata annabiya ba. Yawwa, amma ta kai wata martaba wadda babu wani abu a sama da martaba ta in ba nubuwa ba, ita sai da Fatima alaihi salam. Na'am, shi sa in ba ita ba, in ba sai da Fatima ba, babu wadda saboda kar a ɓata mata daga hadara Allah aka haramta yi mata kishiya.
عائشة وغيرها.
Wannan sai da Fatima alaihi salatu wassalam, alaihi salam afwan. Duk da yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka ga faɗa a cikin Alqur'ani, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masana wa thulatha wa ruba'a. Allah ya halatta maza su mata ko uku ko biyu ko uku ko huɗu ko uku ko biyu ko huɗu. Yawwa, an halatta kuma ɗaya in mutum ba zai adalci ba ya takaita akan ɗaya. Kaga da Sayyidina Ali ya nufin zai yi aure ya mata kishiya, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mumbari ya ce la azanu, la azanu, ya ce wannan auren ban yi izinin sa ba. Yawa, manzo Allah kuma abin da manzo Allah bai yi izini ba, ai ka san Allah ne bai yi izini ba. La yantiqu anil hawa. Yawa, duk abin da ya faɗa daga Allah ne. To Allah ne bai yi izini a tarayya ta ita ba, aka haramta a yi mata kishiya. Wannan sai da Fatima alaihi salam. Ta nan zaka fahimci girman mukamanta da girman darajarta. Na'am.
وعائشة وغيرها لا مجمع لهن في هذا.
Shine ya ce a nan wajen sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha da watanta daga cikin mataye mafifita irin su Maryamu, to duk ba su kai, wato babu tsammani gare su a cikin samun wannan darajar tata, duk ba su kai darajar ta ba. To ita jikin annabi ce sallallahu alaihi wasallam.
فبان لك حينئذ أنها أفضل من جميع النساء الفاضلات.
To kuma don haka sai bayyana gare ka cewa a yayin nan ita ce mafifitin dukkanin mata mafifita. Sai sa a cikin Sahihul Bukhari yake cewa sayyidatu nisa'i ahlal janna. Haka manzo Allah ya gaya mata ita ce shugaban matan aljanna gaba ɗaya. Kaguwa a aljanna nan wace ce babu? Dukkanin mata mafifita sai da Maryamu da Asiyatu da mahaifiyarta ma sai da Khadija da ragowar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka mafifita duk suna cikin aljanna. To amma manzon Allah sai ya tabbata mata cewa ita ce shugaban matan aljanna gabaki ɗaya. Na'am.
القول بنبوة مريم قلنا إنه باطل.
Ya ce cewa amma faɗi da magana akan Sayyidatuna Maryamu a ce annabiya ce, ya ce innahu batilun, wannan magana ba haka ba ce, in ji Shehu. Kamar yadda wasu suka faɗa irin su Ibn Hazami, yawa suka tafi akan cewa Maryamu ai annabiya ce. Hujjar su saboda irin yadda aga Ubangiji ya zantar da ita a cikin Alkur'ani. To shine ce to abin da yawan malamai suka faɗa akan ta wannan magana ba haka bace ba, annabiya bace.
وهو بإبداله أن القطب في كل عصر له وجهة إلى كل ذرة من الموجودات.
Ya ce da ta hanyar wato ɓata wannan magana wanda suke faɗa suke magana akan annabta ita Maryamu, ita domin cewa shi ƙudubi a cikin kowane zamani yana da wata wujaha, wato zuwa dukkanin wata zarra da take cikin samuwa daga
يمدها
wayu ƙauwiha da yake madadin wannan zarrar kuma yake tsaye da ita.
ويقويها كل الوجود ذرة ذرة في هذا.
Dukkanin samuwa zarra bayan zarra fi haza suna cikin wannan.
وما من ساجد سجد لله تعالى في الوجود أو راكع ركع لله تعالى أو قائم قام لله تعالى أو ذاكر ذكر لله تعالى بأي ذكر في جميع الوجود.
Na'am, ya ce babu wani mai sujjada da ya sujjada ga Ubangiji, ko wanda ya ruku'i ga Allah, ko wanda ya tsaya ga Ubangiji, ko wani zakiri da ya ambaci Allah da kowane irin nau'in zikiri ne a cikin samuwa ga baki ɗaya.
فالقرب في ذلك هو المقيم له.
To ƙudubi shine wanda yake ma'ana dai da shi yake wani yake yin zikiran.
فبه سبح المسبح، سبح الشيخ، وبه عبد العابد.
Ya ce shi ma wato wanda yake Shehu a nan sai a ce wanda yake shi ma ƙudubin shi ma da shi yake tasbihin. Ba ya ce duk wannan ƙudubi ne musu madadi ba, to shi ma ƙudubin da wannan ɗin shi ma aka tsaye da shi. Tunda aka san abin da ake nufi annabi. Yawwa, duk manzon Allah ake nufi sallallahu alaihi wasallama, shine sirrin abin. Na'am.
وبه عبد العابد،
Da shi ne mai bauta yake yin bauta,
وبه سجد الساجد،
da shi ne kuma mai sujjada yake yin sujjada.
وبه وقعت الوجهة الأخرى التي لا تعلم.
Kuma yana da wata fuska kuma, wato irin ma'amalarsa da wato wata mafuskantar tasa kuma wanda wannan kuma ba za a ba wanda ya santa. Irin tawajjuhunsa zuwa ga Allah, ai wannan ba wanda ya sai shiga tsakani. Yawa, mai yiwuwa ko shi yake nufi a nan wajen. Yawa, nan kaga ya fuskanci wujuharsa zuwa ga samuwa, zuwa ga wujudu, zuwa ga makhluqatin lahi, nan ya ambace shi. To kuma wujuharsa irin tsakaninsa da Ubangiji, wanda a haƙiƙa ba shi ne haƙiƙanin bawa, shi manzon Allah. Shi yasa ake cewa huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Yawa, shi ne bawa da gaske na Allah, amma duk halitta ga baki ɗaya kamar bayinsa ne, annabi kenan sallallahu alaihi wasallama. To duk shi ne wannan sirrin yake nufi. Yawa, in an faɗo an ce ƙudubi, to dai ai martabar ake nufi, ita martabar ce. Na'am.
فحاصل الأمر فيه أنه للوجود كله بمنزلة الروح بالجسد،
Ya ce abin da ya tabbatar da lamarin a cikinsa cewa annahu lil wujudu kullu, cewa shi ga samuwa ga samammu kamar manzilar jiki ne, ruhi ne da jiki. Kaga in babu ruhi jiki ba zai tabbata ba, in babu ruhi jiki ai sai ya faɗi. Yawa, in ba yanzu ana zare rai ko ana zare rai, to kuma sai mutum ya faɗi sai ya mutu. Yawa, to shi ma haka wannan sirrin yake ga samuwa ga baki ɗaya. Inda za a zare wannan sirrin ga baki ɗaya sai ka rasa kaunu ga baki ɗaya, sai sau sai halitta sai ta ƙare ga baki ɗaya. Wannan sirrin sai yake riƙe da halitta sallallahu alaihi wasallama.
كما أن الجسد لا قيام له ولا تعقل له إلا بالروح.
Shi ne ake abbara shi da ƙudubin, an fahimta?
نعم.
Shi ne ake abbara shi da ƙudubin. Na'am, kama ami.
كما أن الجسد لا قيام له ولا تعقل له إلا بالروح،
Ya ce kamar yadda jiki babu tsayuwa ga jiki Haka ne babu hankalta ga shi jiki illa bin ruhi, sai da ruhi. Ai jiki ba da za a jiki ya tsaya ya rayu ko ya hankalci wani abin sai da ruhi. Yanzu ana zare rai mutum sai ya mutu, sai ga ana jujjuya sai da aga dama. Da za ka bar shi yana zaune sai ga ƙwarika masu zo suna ci yana zagon ya, sai ma wata sai ka zo ga babu shi. Yanzu an binne mutum a cikin kabari, wani an zo an binne shi, in tafiya ta tafiya in ka buɗe ba abin da za ka gani. Wani zubin shi ma likafanin ya rididdige ya tafi inda zai tafi, babu. Duk sirrin rashin ruhi, inda da ruhi sai ya gan shi yana watsal-watsal kuma yana motsi. To shi haka shi wannan sirrin yake tare da samun mu baki ɗaya. Yawa shi wannan ruhin wanda shi ne asalin ruhi, wanda kuma shi ƙwaya ɗaya ne tak. Na'am, muje.
ولا حركة له إلا بالروح.
Ya ce sai ka zamo shi jiki babu motsi gare shi illa bin ruhi, sai da ruhi.
وجميع خواص الجسم الظاهرة والباطن من حيث ما هي هي كلها بالروح الحيواني المتعلق به.
Ya ce dukkanin wato hawasu na jikuna wanda suke na zahiri da baɗini ta yadda ita ke, dukkaninsu suna tsayuwa ne da arruhul hayawani almuta'alliqu bi wadda tara ta da shi. Yawa da na zo nan wajen har yau ban manta a cikin Jawahirul Ma'ani nan wajen a cikin Shehu ya yi mana karatun Jawahirul Ma'ani yana zancen arruhul hayawani ɗin nan ko? Eh, Shehu an jima ana ta bayani. Yawa ruhul hayawani ba. Wanda shi ruhul hayawani da shi ne kake motsi, da shi kake cin abinci, da shi kake dukkanin tasarrufatan ka, shi ruhul hayawani. Yawa da shi ruhul hayawani da naka da na dabba duk abu ɗaya ne. Shi yake sa dabba motsi, shi yake sa kuda da sauran dabbobi da duk wata dabba da kake kansa, shi wannan ruhul hayawani shi yake motsar da ita. Yawa wanda shi ma ruhul hayawanin kuma ya yi ta'alluki da wancan shi asalin ruhin. Yawa shi ne nan ya abbara shi da ƙuɗibi gausi, wancan ruhin yake nufi, ita martabar yake nufi.
فإذا انعدمت الروح منه انعدمت جميع خواص الجسم وصار ميتا معدوما
Ya ce idan aka rasar da wato ruhi, to dukkanin kuma wani jiki dai, ma'ana jiki sai ma sai ya rasu, sai a rasa shi. Wasara mayyitan ko sai ya zama matacce abin rasawa.
معدوما. كذلك جميع أجساد الوجود في نسبتها إلى القطب هو لها كالروح للجسد.
To haka nan dukkanin wato jikunan samammu baki ɗaya a cikin dangananta zuwa ga shi kuɗibi. Yawwa huwa laha shi kan ruhi fil jismi, shi danganansa kamar ruhi ne cikin jiki. In aka rasa shi to sai ya zama ko an rasa halitta ga baki ɗaya. Har mala'iku fa, har jikunan mala'iku fa da huru da suke cikin aljanna da gilmanu da mala'ikun wuta da mala'ikun aljanna da menene, duk da wannan ruhin suke tsaye. Duk in ba annabi duk sai ka rasa su gaba ɗaya.
ولو زالت روحانيته منها لانعدم الوجود كله.
Na'am. Ina ban ga wajen ba.
ولو زالت.
Ya ce da a ce ruhaniyarsa za ta gushe daga gare ta, to lan adamul wujudu kulluhu, da dukkanin sai kuma a rasa halitta ga baki ɗaya.
وهو روح الوجود.
Shi ne za ga cikin diwanin shi Ibrahim yana cewa bihizdana aqbarul basidati lam tajid suwa nurihi zarfal makanati waz zaman.
الله
Yana ishara zuwa ga nan ne yake cewa da shi ne dukkanin wani sasannin duniya ga baki ɗaya da manzo Allah ne duk ya haske. Sai ya ce lam tajid suwa nuri, don haka ba za ka samu ko in ba haskansa ba a zarfu zamanin da zarfu makanin, a duk zamani ko a bigire ba abin da yake gudana in ba wannan hasken ba al-muhammadi.
الله.
Ma'ana wannan hasken na manzo Allah shi yake tsaye da komai sallallahu alaihi wasallama. Kuma shi sa a cikin jauhara kullum kake karanta wa nuri kallami illazi mala'ata bihi kaunaka alha'ida bi amkinatil makani.
Yawa, wa nuruka, hasken allazi wannan mala'ata bihi kaunaka, wanda dukkan cika kaunu da shi, ya cika duk halitta ga baki ɗaya, amma saboda tsananin cikar ta sama babu kowa a cikin halitta in ba wannan hasken ba. Abin da wuya da ƙarfi yake. Yawa, yawanci irin wannan karatun, irin wannan karantukan shine abin da yanzu da ya ja baya kusan ake nema a rasa shi. Yawa, sauran karatuka yanzu sha'anin karatun Arabiya, sha'anin ilimin tafsiri, sha'anin ilimin nahawu da sauran ulumu da fununu, akwai malaman su da yawa. To irin waɗannan karatukan dai su ne abubuwa masu wuya. Yawa, mu ma ɗin ba sani muka yi ba dai, gatan da aka mana albarkacin mun zauna da su manyan ne wanda suka san abin, muka ɗan ji abin da suke faɗa, shi da muke ɗan mu ma ɗan shashafawa, amma ba sanin abin aka yi ba. Yawwa, to irin wannan karatukan nan wani lokaci da Sha'ul Fatai ya zo nan wajen shehi, muna tare da maulan mu a nan wajen, kaga da shi ke cewa masa muna karanta irin wannan littafai, sai ya ce to ai daman wannan karatukan su yanzu sun yi karanci a birane da a birane ko da ƙauyuka yake faɗa, yake cewa yanzu karatukan nan sun yi abin nan, sanin su ya ja baya, ya ja baya, ya ja baya da gaske. Yawwa, kuma karatuna ne wanda suke masu zauƙi, wanda za ka daɗa fahimtar lamarin Allah, wanda in ba da irin sufanci ba, ba yadda za a yi mutum wato zuciyarsa ta dandako a cikin Allah da sha'anin annabi. Yawa, can sai ka je, sai ƙarshen ta sai ka je ka yi karatu kuma abin ya jaza ma da girman kai ko jin nafuwa ne ko jin nini ne. Duk lokacin da aka ce mutum yana jin ana ana, to ai kuma kaga an shiga kuma cikin garari. Yana cewa salasu muhlikatun ana wa abi wa jaddi. Yawa, abu uku masu halakarwa ne, ni ni ne, ni dan wane ne, ai ni kakana wane ne, ina nawa kai dan wane ne, kai aiki kawai. To duk sa sufanci ne zai shafe ma wannan. Yawa, ka daina ma shu'urin samo kowa in ba ta Allah ba a cikin ruhin ka fa. Yawa, alhamdulillah. Ina ne wajen matsaya?
انعدم الوجود كله.
Mu tsaya nan.